Tofa wata sabuwar siyasa da ɗumi-ɗuminta a Nijar, ku saurara ku jiya al'umma 'yan Nijar, kar mu yarda wani ya burkuta muna lissafinmu, mu buɗe kunnuwanmu da hankalinmu, mu yi aiki da hankalin da Allah ya bamu. Kar mu yarda wani ya juya muna hannun agogo ya maida muna shi a baya, ba za mu ji daɗi ba. Mun san cewa kafin a yi juyin mulki a Nijar, ba inda 'yan ta'adda ba sa shiga, yankuna-yankuna suna zuwa su je su kai hari, su kashe mutane, su karɓi gyangyali, su yi abin da suka ga dama a cikin yankuna. Bayan juyin mulki, al'ummar Nijar da dama sun yarda sun shaida cewa kashi 70 da wasu abubuwa a cikin har-haren da ake kaiwa ana kashe sojoji ko kuma farar hula ya ragu, sakamakon gwamnatin ƙasar Nijar tana ƙoƙarin ta tsaya da ƙafafuwanta, kuma an zo ne a taimaki al'umma ba a kan son zuciya ake ba. To, sabuwar siyasar da nake ce muku an fito da ita shine, mun san cewa General Abdurrahman Tchiani ko a yankin shi da yake yankin Filinge an ni kai wa hare-hare ana yi musu ɓanna a yankin shi. Akwai lokacin da ma har suka ɗan ɗauki matakai akan waɗannan 'yan ta'addar da suke kawo musu hare-hare. Duk da haka nan dai sai da aka shiga a cikin gidan shi, aka shiga a cikin mutanensu, aka kakkashi wasu, aka kwashi bisashen wasu, aka yi dai ɓanna da dama. To yanzu sabuwar siyasar da nake ce muku an zo da ita, ita ce kamar haka. Yanzu a wannan lokacin da muke, ba inda ake yawan kai hari, ake kai yaƙi, a kashe mutane kamar yankin da General Abdurrahman ya fito. Domin menene? Ana son dole sai an sa al'umman Nijar sun zo sun mai bore, tunda an ga 'yan ƙasa gaba ɗaya sun bi shi. Abin da ya zo da shi ya zo ne ya taimaki al'umman Nijar ƙarƙashin taimakon Allah subhanahu ta'ala. An buga, an buga, an rasa yadda za a yi da shi. To yanzu an koma daga gida, so ake daga gida can a Filinge a fara caccaka shi na cewa kana shugaban ƙasanmu ba za ka iya ba mu kariya ba, kana shugaban ƙasanmu ba za ka iya taimakon mu ba, kana shugaban ƙasanmu kuma ana kashe 'yan uwanka ba za ka zo ka ɗauki ka kawo ɗauki ba. To sai a fara caccaka shi daga gida. Idan daga gida aka fara caccaka shi, sai a fara fitowa akan tituna ana caccaka shi, sai a dawo ƙasa gaba ɗaya ana caccaka shi. Dole ko ya so ko ya ƙi sai ya bar kujerar kalagal mulki ko yana son ya taimaki al'ummar Nijar. To mu buɗe hankalinmu da tunaninmu 'yan Nijar, kar mu yarda wani shirmamme ya zo ya sa muna wani laka a cikin ƙwaƙwalwarmu ya cakula mana lissafi. Duk abin da za a yi kuma duk wanda ya mutu kwanan shi ne ya ƙare. Kullu nafsin za'iqatul maut, aina ma takunu yudribkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Ku a cikin ƙarƙashin ƙasa zaka shiga, idan ranar mutu ka tai billahi lazin Allah sai ka mutu. Dan haka duk wanda ya mutu muna mai fatan Allah ya ji kanshi da rahama, ya ji kan bayan shi, Allah ya taimaki al'umman shi. Amma kan mu yarda wai wani ɗan siyasa ya zo yana ƙoƙarin ya kawo mana wani sabuwar strategy ake cewa ko menene da a rikita mana lissafi. Vive le Niger, Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kar mu yarda wannan haɗin kan namu a zo a rikita mana shi. Nagode.